Da fargaba ta tambaya. Ya ce, farko da ta zo ta tsaya ta ƙare min kallo a wulaƙance, sannan ta ce na ji kunya wallahi. Dama yarinya 'yar talakawa ce take ɓata min lokaci a kanta. To baba, bari in faɗa maka, ka jawo wa 'yarka Hanna kunne ta kiyayi mijina, idan ba haka ba ni zan zamo ajalinta, domin zan iya kashe duk yarinyar da za ta raba ni da Haisam abin sona. Kuma ka cire 'yarka daga makarantar nan, domin idan bata bar makarantar ba, Haisam ba zai bar makarantar ba ya rabu da ita. Muddin Hanna ta sake komawa makarantar, to kuwa har makarantar zan bi ta in zartar da abin da ne niyya. Ba tana takama ita kyakkyawa ba ce, to zan kwara mata wani abu a fuskarta mai suna acid, fuskarta ta sale ta kwakwaɓe, har makarantar zan tarar da ita. In ya so sai in ga fuskar da zai so ta. Dan soyayya Hanna take yi da mijina ba karatu ba. Har sakamakon jarabawar ƙanwata yake ɗauka ya bata ta zo a ɗaya ta ɗaya ajin su. To na gaji da wannan. Shine lokaci na ƙarshe da na ba Hanna. Idan ta ƙi ji ta koma makaranta, to wallahi ta kuka da kanta. Malam Habu ya sharɓe hawaye ya ci gaba da cewa, da wata ƙanwata 'yar makarantar tana sanye da kayan makaranta irin naki 'yar baba, ita ma tana taya ta suka yi min tas. Abu na ihu tana dariya tana cewa daman ta sani ba tun yau ba. Hanna karuwanci aka kai ta ta yi ba makaranta ba. Yanzu gari duk ya ɗauka maganar da ake yi, don a gaban mutane aka yi haka. Ta ce Hanna ta ci sa'a da bata same ta ba, da sai ta faffalla mata mari. Sannan suka shiga mota suka tafi. Hanna bata iya cewa komai ba sai ta sunkuyar da kai ƙasa tana kuka. Malam Habu ma kuka yake. Uwar biyu ta matsa hawaye ta ce, ku yi haƙuri, ku yi shiru, ku daina kuka. Wannan duk abu ne na shirme da ƙarya. Ita wannan yarinyar da ta zo ina tunanin matar da Malam Haisam zai aura ce take ganin son Hanna yake, alhalin kowa ya san Haisam a matsayin yaya ko ma in ce uba yake a wajen Hanna tun tana ƙarama fa, ai zancen so ma bai taso ba. Hanna karatu take a makaranta, babu wata soyayya. Daga wannan hutun ma ba za su sake dawowa ba sai sun gama makarantar. Kwata-kwata saura wata 7 su gama. Malam Habu ya zabura ya ce, wacce komawa? Ai Hanna ta zo kenan ba za ta koma ba. Ina wani zancen saura wata 7? Hanna ta gama. Ai ko saura kwana 7 ne Hanna ta gama karatunta. Bayan a gaban mutane aka ce ba karatu take a makarantar ba, soyayya take yi, sannan bar 'yata ta koma, ai sai a dinga cewa tana can tana iskanci har wata 7 bata komo gida hutu ba. Ni dai abin da zan ce muku, uwar biyu ke da wannan yaro Haisam, Allah ya muku albarka. Amma Hanna ba za ta sake komawa karatu ba, karatun ya isa haka. Duk ƙawayenta har ma da ƙannanta duk sun yi aure, gara ita ma in haɗa ta da wani a dangi ta yi auren baki alaikum kafin a ƙone mata fuska. Daman abin da muke ji a rediyo gaskiya ne, aka ce an fesa wa wani ko wani ruwa a fuska ya kwakwaɓo, ashe gaskiya ne. To ba zai faru a kan 'yar baba ba. Karatun da ta yi na baya ya isa, na gode madalla. Cikin ruɗewa uwar bi ta ce, haba Malam Habu, ya za ka yi haka? Baka kyauta masa ba. Yarinyar nan duk zancen da take, Haisam ba zai barta ta je gurin Hanna ba balle ta yi mata wani abu. Ba ma a barin kowa ya ga ɗaliba in ba ranar ziyara ba. Dokar makarantar ce. Malam Habu ya miƙe ya shige gida yana cewa, ni fa na gama magana ta. Uwar biki haƙuri ki bar maganar nan. Ai ko karan hauka ne ya cije ni ba zan bar ta ta je inda za a halaka ta ba. Ina Hanna ina kishi da waɗannan gogaggun 'yan birnin masu kuɗi. Tunda tana ganin mijinta son Hanne yake, ai sai a haƙura da taimakon na baya ma. Allah ya saka da alheri. Ya shige ya bar Hanna tana matsa hawaye da a idanuwanta da wani farin hankici da ke hannunta. Uwar biyu ta ce, ƙyale shi ya tsorata ne, kafin hutu ya ƙare Zai yarda idan na wayar masa da kai a hankali na lallaɓa shi. Sai dai idan hutu ya rage sati guda zan zo mu ji me zai ce. In ya ƙi yadda, sai dai Haisam kuma ya zo da kansa ko kuma ya turo principal. Hanna ta yi kuka ta ce, idan ya ƙi yadda na shiga hauku kenan, ƙarshen karatu na ya zo. Masu sauraro, a nan za mu dakata.